To kaga ko duk wanda suka sa shi ma ya shiga cikin harkokinmu ba su kyauta ba.
Kusuwa.
Ko su waye suka sa shi yayi waccan magana?
A ku harkokin ku kusuwa.
Ɗan siyasa. Ko za ka ce ba ni ɗan siyasa ba ne, Izuma?
Ɗan siyasa ne.
Ka nuna min gonata ko kamfani na.
A ɗan siyasa ne, kana san wannan.
To saboda haka wanda ya suka sa shi Galadima ya zo ya shiga wannan ba su kyauta mana ba. Ba laifi ba ne ba ya faɗi ra'ayinsa. To amma a matsayin shi na basarake da kuma irin abin da ya riƙe a baya a jihar Katsina da Najeriya ta san shi, bai kamata a yi a sa shi ko wani ya kawo magana shi, sai dai can kowa ya san kowace ƙwarya ta san abokin birminta. Saboda haka ina kira ga kowanne mai jina tun daga gwamnati har ɗan autan 'yan siyasa, kada wanda ya sake ɗauko sarakunanmu ko malamanmu yadda aka ɓata malamai a ɗauko sarakuna a ƙara rusa su akan harkar da ta shafi siyasa.
A wannan kana zargin cewa amfani aka yi da shi ne.
Ban ce maka amfani, babu yadda za a yi Justice Mafuta ya zo ya shiga wannan abun. I may be wrong. Ko Justice Mafuta ya ce min ba influence ɗin wani, ba yadda zan ba. To kuma koma babu, in shi ya ma kanshi wannan, to bai kyauta ma kanshi ba. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Malam Abdullahi, magana da ka kawo magana ce abin dubawa. Amma farko sai ka duba dan an kama Professor Usman, idan bisa gwamnati ta kama shi bisa ga tana ganin yayi laifi ko ya saba ma dokar ƙasa, to menene matsala a cikin shi? Idan da ana shari'a a ƙasar, idan da ana bin doka a ƙasar, sai a kai shi kotu, sai kotu ta tabbatar da ingancin abin ko rashin inganci. Ka gane? Dole ne a kama mai laihi in gwamnati ta ga yayi laihi. Ka gane? Ba za ka kama ɓarawon akuya ba da ɓarawon kaza ka bar mai ɓarawon biliyan 1 misali. Shine ke damuwar Afirka. Ka gane? Kuma abin da ke damuwan mu shine abin da aka ɗauka don yana sukar gwamnati ne aka kama shi. Dan na tabbatar Professor Usman ba zai je ya sata inda aka sa shi ba. Wannan na tabbatar domin ina bin abubuwansa. To magana a ce EFCC ta kama shi kan laihi, kamar Professor Usman sai su ba da belin shi, ba su kulle shi ba, tunda ba inda zai gudu. Baya da abin da zai kai shi Ingila ko Amerika ya ɓoye. Babu dalili da ba za ka ba da shi beli. Sai a bi ai shari'a, idan shari'a ta tabbatar da laifin shi, in aka hukunta shi laifi ne? Mutane nawa ne ke cikin gidan yarin Katsina da Funtuwa da Daura da ko'ina wanda ba ma gaira ba dalili ko? To dan wannan inda ya yi laifi, zargin da muke bai laihin ba. To in yayi laihin an kulle shi wani abu ne? To ina so wannan tsaye kenan. Na biyun su, wato ka gane ni matsala ta da gwamnati ta sharri ba wai ta hukunci akan wanda ya laifi ba. Idan da ba a tunanin gwamnatin ta yi kama karya ne, wa ya damu? To wannan kenan da nake maka. To sai ka dawo kan Galadiman Malumfashi da ya zo, Galadiman Katsina, sore, hakimin Malumfashi. Ko za ka ce ba hakimin ba ne? To Galadiman Katsina hakimin Malumfashi, suka dawo kan magana shi. Galadiman Katsina ya yi aikinsa, ya zama cikin na farko wanda suka yi shari'a wadda aka yarda su adalai ne. Babu inda za ka samu Galadiman Malumfashi da son zuciya har ya fara shari'a har ya gama. Na sha zuwa in saurare shi ina makaranta da shi da Justice Honora. Tun bai san ni ba ina zuwa in saurari, in dai za ya zo shi da Honora, sai na je na saurare su har ya gane ni a wurin. To wato alƙali ne, tunda justice dai alƙali za a ce ko, wanda yake mai gaskiya, mai bin doka, mai tsare amana, ba ka da wanda zai kawo maka laifin Galadima har yanzu a fannin shi na shari'a. Justice Mafuta.
Har ya CJ.
Har ya zo ya yi chief jojin Katsina, baka same shi Da ƙasara ma ba ko da wani abun kunya. To kaga ko duk wanda suka sa shi ma ya shiga cikin harkokinmu ba su kyauta ba.
Kusuwa.
Ko su waye suka sa shi yayi waccan magana?
A ku harkokin ku kusuwa.
Ɗan siyasa. Ko za ka ce ba ni ɗan siyasa ba ne, Izuma?
Ɗan siyasa ne.
Ka nuna min gonata ko kamfani na.
A ɗan siyasa ne, kana san wannan.
To saboda haka wanda ya suka sa shi Galadima ya zo ya shiga wannan ba su kyauta mana ba. Ba laifi ba ne ba ya faɗi ra'ayinsa. To amma a matsayin shi na basarake da kuma irin abin da ya riƙe a baya a jihar Katsina da Najeriya ta san shi, bai kamata a yi a sa shi ko wani ya kawo magana shi, sai dai can kowa ya san kowace ƙwarya ta san abokin burminta. Saboda haka ina kira ga kowanne mai jina tun daga gwamnati har ɗan autan 'yan siyasa. Kada wanda ya sake ɗauko sarakunanmu ko malamanmu yadda aka ɓata malamai a ɗauko sarakuna a ƙara rusa su akan harkar da ta shafi siyasa.
A wannan kana zargin cewa amfani aka yi da shi ne.
Ban ce maka amfani babu yadda za a yi Justice Mafuta ya zo ya shiga wannan abun. I may be wrong. Ko Justice Mafuta ya ce min ba influence ɗin wani, ba yadda zan ba. To kuma koma babu, in shi ya ma kanshi wannan, to bai kyauta ma kanshi ba. Dan ba daidai ba ne ya shiga a matsayin shi na dattijo irin wannan.
Amma yana da ra'ayi ai.
Ra'ayin shi zai iya fitowa fili ya ce ya goyi baya ko bai goyi baya ba, ya tsaya a nan. Yana da yanci a matsayin shi na 'yan adam. Amma akwai yancin da kake da shi wanda Justice Mahuta bai da shi. Akwai abin da ba zai yi ba sai a ce mai bai kyauta ba. Amma kai in kai daidai ne, in ni na daidai ne. Ya kamata ka gane wannan mai masa adalci. Saboda haka a kiyaye saka sarakuna cikin wannan abubuwa namu wanda suka cakuɗe, kaga yaro na zagi. Zage-zagen da na gani shine ban ji daɗin su ba. Kuma ya kamata yaran mu ku riƙa gane cewa idan muka lalata shugabannin da muke tare da su a yanzu, to da suwa za mu yi aiki? Ko da an samu kuskure, to yaran mu ku riƙa haƙuri, ku riƙa sanin kalaman da za kana iya cewa, "Baba, wannan magana ta tabbata daidai ba. Baba, ya kamata a canza kaza. Baba, ya kamata a canza." Amma ba a ɗura mai zagi ba, ba a ɗura ashar ba, ba a wulakantar da shi ba, saboda abubuwan da ya ma Najeriya da Katsina a baya da kuma matsayin da yake riƙe a kai. Ko? To don haka ne nake ganin don Allah da Annabi ina roƙon duka wanda ke cikin wannan harka tamu, to don Allah a daina jawo mutane suna maganganu wanda ba su dace ba. Kuma ba laifi suka yi ba, matsayinsu ya sa muke wani. Ina da ‘yancin shi ya faɗi abin. Ya ce ina goyon bayan Tinubu, laifi ne? In ka ce kana goyon bayan Tinubu, laifi ne? Ni ina ce ban san Tinubu sai in maka laifi? To ni abin da mutanenmu ba su ban gane masu ba. Idan kana so ka kada Tinubu, kada shi in kana iyawa, shirya kada shi, ba magana ba. Ba ka zo gida ba ka statement wurin 'yan jarida, ka koma gida ka kwanta, ta ina zai kadu? Amma in za ku a kada shi, sai ku zo da abin da kuka shirya sai mu gani. Tunda hanyar nan an taɓa bin mu da ita. Mun bi ƙasa, mun bi a sama, mun bi a ruwa. Mun santa. Idan akwai kuskure a cikinta za mu ce muku bai kado a haka. Ga yadda za a yi.
Yan kwanakin nan mun ga da farashin abinci, wato kayan amfanin gona, hatsi kenan, ya sauka, kuma wannan yana da matuƙar amfani da muhimmanci musamman ga mutanen Najeriya. To sai dai kuma mun ji ta wani ɓangaren mutane suna ta sukar gwamnati cewar kamar an yi ne da gangan ko kafar angulu ne don a karya manoman Najeriya. Kai ya ka ɗauki wannan abun? Manomi ne kai, ɗan siyasa ne kai, mai lura da abubuwan da ke zuwa suna dawowa ne.
To a nan ka san na sha gaya mana Hausawa mu yi hankali, muna so mu koma kamar Yahudawa. Shi ba Yahude ne, in Allah ya mai ni'ima nan sai ya ce bai santa, sai ya canza wani abu, sai a canza mai, sai ya canza, har Allah ya ce kai ku tafi dai na tsine mu. To kar mu zama ba Yahudawa. Yanzu misali kai kana magana manoman Arewa, ya ba za ka yi magana talakawan Arewa ba waɗanda ke awo kullum?
Waɗanda kullum sai sun fita su ci abinci.
Kuma su suka fi yawa.
Kuma su suka fi yawa a ƙasa, su suka fi yawa a arewa. Kar ka manta, tun da aka karɓi gwamnati a hannun Jonathan, Buhari ya karɓe ta, bai taɓa tsayawa kan farashi ya karyo ba na abinci musamman. Haka muka shekara 8 muna fama da yunwa. Sai wannan mutumin Allah ya kawo mana shi kuma ya fara karyo da amfani, ko da ba shi ba ne kai tsaye, da mu mun san abubuwa da yawa da suka kawo abu. Mun sani, kada wani ma ya zo ya ce ai kaza kaza ne. To ko kaza kazan ne dai, a lokacin Tinubu ne abin ya faru. Ba waccan zami ba, domin ba mun zo ba da lakca ba ne. Sai aka samu ragowar yanzu yau masara bara yanzu talaka bai iya cin garin, bai iya cin tuwon masara, talaka bai iya cin tuwon dawa. Sai yanzu a ce dawa na 50,000 da wani abu, kuma ku zo ku riƙa cewa wai Tinubu zai karya yan arewa. To idan ya ɗora su fa, ku sa ya ɗora su. Kawai zalunci, mutum ya zo an samu sauƙi a ƙasa, an samu abinci yana saukowa don talakawa su samu rayuwa, kuma kuna zuwa kuna suka wai gwamnati wai za ta karya arewa. Ku ba ku da komai. To da arewan ta me? Su waɗanda suka zo suna noman, manyan manoman da suka yi me? Me suka taimaka ma tattalin arzikin arewa? Ai mun san su, ko mun san irin biliyoyin, hundreds of billions da Buhari ya ba su kan noma da suka yi mai bacin cinye kuɗin ba. Mai aka yi yanzu? Mu muna goyon bayan Tinubu akan wannan tsari. Allah ya bashi sa'a, Allah ya sanya abinci ya zo inda talaka ke iya saya ya ci. Saboda haka ni ina goyon bayan wannan mataki da gwamnatin tarayya ta ɗauka. Saboda haka Allah ya saka musu da alheri, kuma Allah ya sa su gama lahiya. Mu a nan muke.
Su waɗancan masu wannan maganganun, wace shawara za ka ba su?
To ai baka iya hana su, saboda su mutane ne waɗanda suke rayuwa akan tatsar jinin talaka. Taska ce, in suka tatse jinin su shine suke rayuwa. Matsawar su suna da rai, matsawar an bar su su kawo ma gwamnati shawara, matsawar suna kusa da gwamnati, to matsawar wannan gwamnati ba za ta taɓuka ma talaka komai ba. An san su, duk gwamnatin da ta zo za su ruga su caɓe ta. Don haka kaga mun buɗe ofis nan wurin, kamar da na ce maka da Alhaji Dauda Kurfi da ni, mun saka miliyoyin kuɗi, ka gani na an gyara shi da gurin sashen kuɗin jarida inda za ku zauna a yi magana, da sashen mutane waɗanda za su zo masu ra'ayi da marasa ra'ayi, yadda za mu iya mai da su su zo su yi ra'ayin abin da zai taimaki Katsina. Ba faɗa, ba zagi, ba cin mutunci. So muke mu nuna maka gaskiya ka yadda da ita, ko kuma kai in kana da abin da ya hina mu, zo nuna mana shi mu gamsu mu yi abin da kake so.